Bidiyon yau yana da muhimmanci don zai taimake ku ƙwarai a cikin kasuwancinku. Kasuwanci abu ne mai kyau kuma shine wanda ya fi kowane aiki, domin a yau a duniya duk inda ake maganar masu kuɗi ba za ka taɓa ji an kawo ma'aikatan gwamnati ko wata ma'aikata a ce su ne suka fi kowa kuɗi ba. A'a, kullum 'yan kasuwa ne ake kawowa su ne kan gaba saboda tarin abubuwa da suke a cikinsa. Kuma kuna iya farawa da ko nawa ne in kun bi waɗannan hanyoyin da zan nuna muku. Na farko, me ake nufi da kasuwanci? Na biyu, yadda za ka fara kasuwanci da ƙaramin jari. Na uku, matakan da za ku ɗauka in kuna da ƙaramin jari. Na huɗu, lokaci. Na biyar, jalabta jarin. Na shida, inganta hajarku. Na bakwai, bincike game da kasuwanci. Amma duka zan yi bayanin su a cikin mafi taƙaitawar jimla don kada su canye mana lokaci sosai. Na farko, me ake nufi da kasuwanci? Kasuwanci yana nufin juya wasu kuɗi ta hanyar sayen wani abu da sayar da shi ta hanyar da za a samu fiye da kuɗin da aka zuba, wanda shi ake ce ma riba. Wanda yake haka to shi ne ake ce ma ɗan kasuwa. Tun da daɗewa Hausawa suna da nau'ukan kasuwanci daban-daban, kamar sai da kayan noma, sai da kayan ƙira da sauransu. Tun da mun yi matashiya kan wannan, yanzu bari mu tafi kan yadda za ku fara kasuwanci da ƙaramin jari. Kafin ka fara kasuwanci, yana da kyau ka san menene za ka yi, a ina ya kamata ka yi shi, kuma su wane ne za su iya sayan hajar ku, da kuma yadda za ku tallata hajar ku. Sanin waɗannan ababe zai taimaka ƙwarai da gaske cikin ikon Allah wajen yin nasara a cikin rayuwarku. Domin yana da kyau ku san cewa shi fa kasuwanci ana iya cin riba ko kuma ana iya faɗuwa a ko da yaushe. Saboda haka kullum shi ɗan haƙuri ne. Abu na uku, matakan da za ku ɗauka idan kuna da ƙaramin jari. Akwai matakan da mai ƙaramin jari ya kamata ya bi ko ya ringa kamanta su domin haɓaka kasuwancinsa. Kai ba ma mai ƙaramin jari ba, har ma ɗan kasuwa babba ya kamata ya kiyaye don haɓaka kasuwancinsa. Daga cikinsu akwai kiyaye farashi, domin akwai yaushe mai sayan kaya yana son samun sauƙi. Kun ga idan kun yi sauƙi, ma'ana kun iya bin ƙaramar riba kaɗan kun saida kun sake sawowa kafin mai dogo riba sai da kayansa, za ku iya ninka ribar da yake jira har sau uku kuma fiye da hakan. Abu na huɗu, lokaci. Lokaci yana da matuƙar tasiri a cikin kasuwancinku, saboda wanda ya ba da awoyi ya fi wanda bai ba da ba. Kuma akwai wani sirri a cikin buɗe shago ko kasuwanci da wuri.
Idan kun manta ba ku danna subscribe ba, to ku danna mana subscribe a wannan tasha. Bayan haka ku danna mana like a saman wannan bidiyon.
Shine albarka da kuma samun nasarar kasuwanci. Wanda muke buɗewa da wuri a addinance ma ya fi samun albarkar kasuwanci, wanda idan kun lura waɗanda ba ma Hausawa ba kamar Yarbawa da Inyamurai sun rungumi wannan. Lokaci yana da muhimmanci, yawan buɗewa da kuma buɗewa da wuri, saboda baka son wani ya zo bai iske ka ba. Abu na biyar, jalabta jarin. A matsayinka na mai ƙaramin jari, ya kamata ka koyi yadda za ka jalabta jarin. Ba komai kaga wani yayi ba ka ce sai ka yi, musamman idan ma abin ya fi ƙarfinka. Da haka ne musamman ake ruɗan matasanmu. Kaga matashi baya da kuɗin kasuwanci, bai ma fara ba, amma kullum jira yake waya ta fito sabuwa ƙirar iPhone ya je ya saya. Zaka ga kullum shi ya iya kashewa ne ba ya tanada ba. Abu na shidda, inganta hajar ku. Ya kasance hajar da kuke saidawa ko kuma aikin da kuke yi kuna ba da abubuwa masu inganci ba jabu ba. Domin idan mutane suka san kuna da ingancin kaya, to ko daga ina za su iya zuwa wajen ku su sai hajar ku ba tare da sun gani san wurin ba. Amma hajar ku ba inganci, to akwai matsala ba ƙarama ba a cikin wannan kasuwanci. Abu na bakwai, bincike game da kasuwancin. Yawan bincike akan kasuwancin da kuke yana taimakawa wajen gyara shi. Saboda idan wasu hanyoyi na zamani sun zo, yadda za ka yi sauran amfani da su. Misali da zan iya baku irin wannan shine kamar a da babu yanar gizo, wato intanet gabaki ɗaya. Ana ta kasuwanci kara zube ne, amma yanzu ga abin ya sake sauyawa. Don haka yana da kyau a matsayinka na ɗan kasuwa ko yaushe kana bincike game da irin kasuwancin da kake yi. Wannan shine a taƙaice Ɗan bayanin da zai muku game da abin da ya shafi kasuwanci a yau. Idan wannan shine karon farko a zuwan wannan tasha, ka danna subscribe. Idan kuma kana da kirki, ka danna like a ƙasan wannan bidiyon.